To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun gidan rediyon BBC ya tattauna da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda kuma a lokacin da yake mulki sai da ya kwashe shekaru 8 yana mulki a jihar Kano. Sai dai kuma lokacin da ya samu waccan dama ta mulki, lallai ya yi ma mai gidansa butulci, Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kamar yadda kowa ya sani cewar lalle Abdullahi Umar Ganduje, Rabi'u Musa Kwankwaso lalle mai gidansa ne, kuma shi ne ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna bayan sun gama wannan mulki a jihar Kano. Sannan kuma ya ɗaga hannunsa, Kanawa suka zaɓe shi a matsayinsa na gwamna. To sai dai lokacin da ya samu wannan dama, ya zo ya yi mai gidansa butulci, inda a wannan lokaci akwai lokacin da ya hana Rabi'u Musa Kwankwaso shigowa jihar Kano, wanda wannan abu lallai a wannan lokaci bai yi ma jama'a da dama daɗi ba, ganin cewar lallai Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne, kuma lallai ko da ma a ce ba mai gidansa ba ne ba, ka ƙaddara duk mutumin da ya girmama ka har ya ɗauke ka a matsayin mataimakin gwamna, sannan kuma shi ne wanda ya sila aka zaɓe ka a jihar Kano, a ce kuma yanzu wai ka zo kai mushi butulci, shi da garinsu yana son ya shigo, amma dan ka samu wata dama ta mulki ka hana shi. Wannan an san cewar lalle a wannan lokaci lalle gwamna Ganduje bai yi abun adalci ba. To amma kuma duk da haka a wannan lokaci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tunda ya fahimci cewar lalle wa'innan mutane guda biyu sun samu saɓani, to lallai yana daga cikin dalilin da ya sa shi ma a matsayinsa na shugaban ƙasa ya tsoma baki, inda ya ce to shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi haƙuri kada ya shigo jihar Kano, ganin cewar lallai Kanawa sun fi son Rabi'u Musa Kwankwaso 100% akan Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokaci, duk da dai shi ne gwamna. Domin kowa ya san cewar a halin da ake ciki yanzu, za ka ga in dai har Rabi'u Musa Kwankwaso zai fito ya ɗaga hannun ɗan siyasa a jihar Kano, kai kuma wanda bai ɗaga hannunka ba ka ce za ka fito takara kana son ka ci zaɓe a jihar Kano, abin yana da matuƙar wahala. Sannan kuma har yau har gobe, in dai Rabi'u Musa Kwankwaso zai fito takara kowane mukami ne a ƙasar nan tamu Najeriya, ko kuma ya ɗaga ɗan takara a jihar Kano, kuma kowane mukami yake so Kanawa su zaɓe shi, to in Allah ya so yarda Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai ji kunya a jihar Kano ba. Har yanzu Kanawa suna yin sa 100%, kuma har yanzu ba a samu wani ɗan siyasa mai farin jini a jihar Kano kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To sai dai gashi a baya bayan nan shi kanshi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yi ma mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, inda ya je ya haɗa kai tare da shi tsohon gwamna Ganduje, wanda kuma a yanzu haka suna cikin jam'iyya mai mulki, wanda kowa ya san cewar a baya kafin shi Abba Gida Gida ya bar mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya ci zaɓe, an ga yadda aka dinga tafka shari'a tsakanin shi da wancan ɗan takara Yusuf Nasiru Gawuna, inda ya maka Abba Gida Gida a kotu a matsayin cewar lallai shi ne ya ci zaɓe a jihar Kano, wanda kuma kotu na farko lallai ta ba Yusuf Nasiru Gawuna nasara, ta biyu ma ta ba shi nasara, amma kuma da aka je kotun ƙoli, a nan gurin ne gaskiya ta halinta, inda kotun ƙoli ta fito ƙuru-ƙuru ta nuna cewar lallai Yusuf Nasiru Gawuna ba shi ne ya ci zaɓe ba, Abba Kabir shi ne ya ci zaɓe, wanda kuma baccin ya samu wannan nasara a ƙarshe yanzu gashi nan kuma ya zo ya bitilce ma Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da zai baka haushi shine shi kan shi Abdullahi Umar Ganduje a hawan shi na farko, tun da ya tabbatar da cewar mulki ya dawo hannunsa, tun daga wannan lokaci ne shi ma ya bitilce ma mai gidansa a wannan lokaci, inda ya nuna cewar lallai shi ma fa zai je gaban kansa ne. To shi ma gashi yanzu Abba Kabir Yusuf irin abin da yake nan yanzu gashi shi ma hawansa na farko ne tun da ya samu wannan dama, yanzu kaga shi ma yanzu ya fitarce ma Rabi'u Musa Kwankwaso. A cikin kuma wannan tattaunawa da aka yi da shi Abdullahi Umar Ganduje, ya nuna cewar lallai shi ne mai gidan Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kuru-kuru ba wai Rabi'u Kwankwaso bane mai gidansa, inda ya ce ko a wancan lokaci da ya zaɓe shi a matsayin mataimakin gwamna karo na farko, ya ce lallai a wannan lokaci inda bai zaɓe shi ba, to lallai ba zai ci zaɓe ba, inda ya ce wannan ya zama dole ne shi yasa ya zaɓe shi. To amma kuma a karo na biyu wannan ra'ayinsa ne yasa ya zaɓi Abdullahi Umar Ganduje. Duk da dai irin waɗannan maganganu da shi Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya fito yana faɗa, mutane da dama wasu ba za su yarda da shi ba, wasu kuma za su iya yarda cewa lalle haka ne, tunda kun san da dama mutanenmu yanzu wasu suna tare da mai gaskiya ne, wasu kuma a'a, ba ruwansu da gaskiyanka, kawai in suna son ka suna son ka, duk irin abin da za ka yi wanda yake ba daidai ba za su fito su da cewa lalle daidai ne. Tunda yanzu ga misali, ku duba ku ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wa'innan 'yan siyasa na ƙasar nan tamu Najeriya, tunda ake wannan harka na siyasa bai taɓa fitowa ya faɗa aibinsu ba. Inda suka yi daidai, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai fito ce daidai ne, inda suka yi kuskure ma zai fito ce daidai ne. In dai suna kan mulki ne, bai isa ka gane cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara cewar 'yan siyasa nan a gurin su lalle za su yi kuskure ba, duk abin da suka kawo shi a gurinsa lalle daidai ne. Haka ake tafiya da shi tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari har zuwa yau. Kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle yana kan wannan ƙadami. Idan ba ku manta ba, lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yake mulki a jihar Kano, an ɗan samu wani saɓani, inda shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci ya so lalle a ce su kansu mawaƙa an ba su wani takara lalle a jihar Kano, wanda kuma aka samu saɓani, inda shi gwamna ya nuna lalle ba za a ba mawaƙa takara ba, sai dai ko da wani lokaci za su ci gaba da wannan waƙe-waƙe, wanda shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana ganin cewa lalle wuyan sai ƙarfi a wannan lokaci. Sanadiyar haka lalle shi ma suka samu rikici da shi tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda baccin an samu rikici, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙoƙi inda yake kiran da gwamnan Kano hankaka. Sai dai wannan abubuwa da ya fito ya faɗa ya ma jama'a da dama ciwo a wannan lokaci, kuma lalle mutane da dama suka ziga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje cewa lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a kore shi ya koma jihar Katsina, tun lalle ba ɗan jihar bane, inda kuma wasu suka ba shawara cewar lalle kwata-kwata a kore shi daga wannan jam'iyyar APC, sannan duk wani gida da ya mallaka a jihar Kano a rushe shi, wanda da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki irin wannan shawarwari har ya fara magana cewar zai rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce an gano gidansa cewar yana kan hanyar ruwa ne, wanda kuma lallai a tsari na doka bai kamata a yi gida akan hanyar ruwa ba. Amma kuma daga baya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce to idan ya rushe wannan gida zai kwaso 'ya'yansa zai kawo masa, tunda dai ya san 'ya'yansa dai ba su wuce sa'annin jikokinsa ba, in ya so shi da kanshi sai ya nuna musu gurin zama. A wannan lokaci tunda mawaƙin siyasa ya fito ya faɗi haka, Abdullahi Umar Ganduje ya kirfa ya kirfa, ya ga dai in ya rushe wannan gida lallai shine zai shiga ciki, ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, tunda dai babban mutum yanzu irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ni na tabbatar dan ka rushe gidansa to zaka samu mutum 10 ko 20 wannan za su ba shi gidaje irin haka, domin yanzu shi dai ya riga ya ƙarfi. Kuma dama yanzu ko da wani lokaci shi talaka ne, ba zai iya taimakon talaka ɗan uwansa ba, amma za ga mai kuɗi ko da wani lokaci zai iya taimakon mai kuɗi ɗan uwansa. Kuma na tabbatar yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda ana ganin a wannan zamani yanzu babu wani mawaƙi kamar sa, wanda a wannan lokaci ko da ka kaddara an rushe gidansa, ni na tabbatar akwai 'yan siyasa da yawa wanda za su ɗauki gida su bashi, wanda kuma wasu a ƙarshe ma za su iya cewar ya ba dawo, za su iya kiran shi cewar ya bar wannan jam'iyya da yake ya dawo jam'iyyar su, kuma ba gida ba har mota ma in yana buƙata da za su iya haɗa masa. To a wannan lokaci ma shi kanshi gwamnan jihar Kaduna shi ma ya kira shi ya ce lalle ya ji labarin cewar an rusa mishi gida, amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da aka hira da shi sai ya nuna cewa lalle ba a rusa gidan shi ba, lalle an dai kiranin cewa za a rusa gida, amma kuma Allah ya kiyaye lalle ba a rusa wannan gida ba. Amma fa da an rusa a wannan lokaci lalle da an ga abin mamaki. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci dama abin da mutanen suke fakewa da shi shine in sun samu wata dama lallai su cutar da ɗan uwansu, domin shi a lokacin da ya wannan kirarin ya ga cewa yana da dama ne na mulki, kuma yanzu shi ma in siyasa Dauda Kahutu Rarara bai da dama ta mulki. To shi yasa a wannan lokaci ce lalle zai rusa gidansa, duk da dai kuma a wannan lokaci ya san cewa in ya rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi kuma tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuma ko shi kaɗai ma ya isa hana a rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin idan kuka lura shi mawaƙi ne mai wayo, ko da wani lokaci ƙoƙarin da yake tabbatar cewa shugaban ƙasa nashi ne, sannan kuma gwamnonin nashi ne, ko da sun yi faɗa da gwamna shi bai da matsala, tunda dai suna tare da shugaban ƙasa. Kuma duk yadda zai za ga duk wani abu da shugaban ƙasa zai mai na ba daidai ba, ba zai taɓa yadda ya faɗa da shi ba, domin ya san cewa idan ya faɗa da shugaban ƙasa to in an kama shi ba wanda ya sai belinsa, amma duk wanda zai faɗa da shi in dai shugaban ƙasa suna shiri to ya san ba wanda ya sai wulaƙanta shi. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da
Baba, barka da yamma.
Alhamdulillah, na gode.
Kwanaki an ganka ka gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shin me kuka tattauna a wannan ganawa taku?
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya gayyace ni. Yana so in gan shi a lokacin saboda akan maganar siyasar Kano. Domin siyasa a lokacin nan tana nema ta ɗan rikice, har ma wato wanda ya mana takarar gwamna, a Nasiru Gawuna, har ya bar siyasar mu ya tafi wata jam'iyya. To wannan dai ra'ayin kansa ne, kuma kin san yadda dimokuraɗiyya take, kowa yana da ra'ayinsa. To saboda haka aka ga cewa kace na ce ya yi yawa. To shi yasa ya kira ni domin ya ji yadda wannan al'amari yake.
Mu dawo batun siyasar ta Kano. Ya kake kallon wannan batu na rincaɓewar siyasar Kano a halin da ake ciki a yanzu?
To ai Kano dama cibiyar kace na ce ne na siyasa. Idan kin duba Kano, wato tsohuwar wato
Cibiya ce ta siyasa.
Cibiya ce ta siyasa. Kuma wato tsohon birni ne wanda yake maraya ce daɗaɗɗiya. To saboda kin ga wato harkar siyasa harka ce ta wato mutane sukan damu da ita sosai da sosai, musamman idan an kusa zaɓe, akan ga cewa harkar siyasa takan tashi sosai da sosai. To kamar yadda kika sani, a mu mun na yi gwamnan jihar Kano shekara 4, aka yi zaɓe, na sake cin zaɓe, na ƙara shekara 4, aka yi shekara 8. To kin san koyaushe aka zo tsallake wannan gadar, to akwai kace na ce. To saboda haka zaɓe ba mu samu ba, amma muka kai ƙara kotu. Na farko ta ce eh, ta duba al'amuran mu, muka ci zaɓe. Kotu ta biyu ita ma ta ce mu muka ci zaɓe. Amma kotun ƙoli ita ce kotun ƙarshe, ta ce a'a, ba mu ci zaɓe ba. To amma tun da haka Allah ya so, muka karɓi wannan. To bayan wannan kuma kin san ba za mu wato naɗe hannunmu kawai ba shi kenan. Tunda harka ce ta siyasa, mu taɓo nan mu taɓo can. Muna neman al'umma na wasu jam'iyyu su dawo cikin jam'iyyarmu domin mu gina ta ta yi ƙarfi sosai da sosai domin mu sake cin zaɓe. To a cikin wannan taɓe-taɓe da muke,
Al'umma irin daga sauran jam'iyyu siyasa kenan.
daga sauran jam'iyyu, musamman ƙananan jam'iyyu. To cikin wannan taɓe-taɓe da muke, sai muka taɓo ita jam'iyyar NNPP.
Mai mulkin jihar Kano a da kenan.
Mulkin jihar Kano a lokacin. To kuma Allah ya ba mu sa'a, gwamnan mai tunani ne, gwamnan mai hangen nesa ne, kuma ya ga yadda al'amuran siyasa ta Najeriya ya ɗauko, to yana buƙata ya zama na ya shigo cikin jam'iyya wacce take mulkin Najeriya gabaki ɗaya, domin ya zama na cewa wato ya zama a wato mulki wanda yake akan gudanar da mulkin ƙasar gabaki ɗaya, maimakon ya tsaya a jam'iyya wacce take jihar Kano ne kawai ake wannan mulki. To saboda haka yi wannan tunani sosai da sosai, kuma shugaban ƙasa ya karɓe shi da hannu biyu biyu. To ya shigo. Shi kuma ubangidansa wanda yake ubangidanmu ne a da, ko da yake ni to na iya cewa ubangida ne domin ya yi gwamna na yi mataimakinsa, amma da can kafin wannan ni ne ubangidansa. To amma dai muka yi takara tare, Allah ya ba shi sa'a ya zama na shi ne gwamna, ni kuma a lokacin na aka roƙe ni domin a samu a ci zaɓen, na yadda na zama Mataimakinsa.
mataimakin gwamna.
Ko da yake a karo na biyu a gaskiya shi ganin damansa ne, inda bai ga dama ba da ba zan iya zama mataimakinsa ba a karo na biyu. Amma karo na farko ba ganin damarsa ba ne, don dole ne, don a ci zaɓe ne. To saboda haka bai biyo shi shiga jam'iyyar APC ba. Shi kuma gwamna sai ya shigo jam'iyyar APC. Dama can kin san gindinmu ɗaya, don dukkaninmu asalinmu dama a jam'iyyar PDP ne. Waɗansu abubuwa suka faru, muka bar PDP da shi tsohon gwamna Kwankwaso, muka shigo jam'iyyar APC. Daga baya shi Kwankwaso ya bar jam'iyyar APC, ya bar ni a jam'iyyar APC, shi kuma ya tafi bulaguro na waɗansu siyasu, daga shiga nan ya shiga nan, ƙarshen ta da ya yi tuntuɓe da ita jam'iyyar NNPP, har kuma Allah ya bashi sa'a aka ci zaɓe. To kin ga wannan ai dole wato zai jawo wato hankulan mutane akan abin da yake faruwa a jihar Kano.
Siyasar Kano kenan.
Siyasar Kano.
Ɗaya daga cikin batun da ya jawo cece-kuce musamman a baya-bayan nan shine batun wanda za a zaɓa a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Wato bayan komawar shi Gwamna Abba zuwa jam'iyyar ku ta APC. Sai kuma gashi a kwanan nan, shekaran jiya ne, cikin satin nan, aka naɗa Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano bayan duk cece-kucen da aka riƙa yi. Shin me za ka ce dangane da naɗin da aka yi ma Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan Kano?
To, Allah ne ya bashi kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine, wato bashi wannan mukami na mataimakin gwamnan jihar Kano, wato an aje ƙwarya a gurbinta, kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba, kuma za ni ce ta tadda mu je mu. Domin in kun kula,
Ma'ana ya dace da mukamin da aka bashi kenan.
Ya dace, domin kin ga na farko, tunda ana maganar gudanar da mulki ne na babbar jihar Kano, tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki. To shi Murtala Sule Garo ya yi shugaban ƙaramar hukuma har sau biyu, kuma ya yi shugaban ƙungiyoyin wato ciyamomi na local government, sannan ya yi min kwamishina na ƙananan hukumomi shekara 8. Kuma lokacin da za mu tsaye da ɗan takara, yana ɗaya daga cikin 'yan takara wanda ina da kyakkyawan zato a lokacin nan da na bari an gudanar da zaɓe, da shi zai zo na ɗaya. To saboda haka wannan mukami mukami ne na mutum wanda yake da tunani, mukami ne na mutum wanda yake da haƙuri. To saboda haka shi Murtala Sule Garo wato mutum ne jajirtacce, mutum ne mai amana, mutum ne kuma mai haƙuri. To shi yasa nake masa murna, kuma shi yasa muke ta addu'a Allah ya bashi wannan mukami, domin duk sauran masu kwaɗayin a basu wannan mukamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji Gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano, sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, a tsarin ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake Shi ne shugaba.
shi ne shugaba.
Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba, duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. Sannan kuma a tsarin yadda yanayin jam'iyyarmu yake, shi ne shugaba. To saboda haka ni kaina ne wannan furuci. To saboda haka maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Har batun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa har da kai.
To Ai ni ba na bashi umarni, sai dai in ba shawara.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasir Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To, kamar yadda na gaya miki, ni a fahimta ta na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin.